Subhanallahi, ƙanin G-Fresh ya zagi Professor Makari, Tumba Gwaska ta yi kaca-kaca da 'yan matan Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato ƙanin G-Fresh Kano State Material, wanda aka fi sani da Al'amin G-Fresh, ya fito a yau yau fa, inda ya fito ya zazzagi Sheikh Makari, inda yake magana akan cewar fa yanzu wannan abin da aka bawa, ko kuma dai wannan mukami da aka bawa Sheikh Makari na shugaban 'yan Tijjaniya gaba ɗaya na jihar Abuja fa gaskiya bai dace da mukamin nan ba, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku? Bari mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyin naku a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato abin da nake so mutane su fahimta akan wannan magana shine, ba fa iya karatu kaɗai ake buƙata a gurin malami domin ya zama babban malami ko kuma ya zama malami ba. No. Ba iya karatu ko hadda Alƙur'ani ko hadda wasu littafai, ba iya wannan ake buƙata a gurin malami ba. Bayan wannan, ana buƙatar malami ya kasance mai hikima, ana buƙatar malami ya kasance mai hangen nesa, mai zurfin tunani. Dole sai malami ya zama haka shine zai zama malami. Hikima, ba wai iya karatu zalla ba. Dukkan mutanen da suke yawancin suke ta suka da ƙorafi akan fatawar da Sheikh Makari ya bawa G-Fresh dangane da maganar rawa da matarsa ko kuma yin bidiyo da matarsa. Kafin na shiga wannan maganar, dukkan waɗannan yawancin masu maganar mafi akasari 'yan izala ne, saboda ƙungiyanci, saboda shi ɗan Tijjaniya ne, su kuma 'yan izala ne suke suka da sauransu. Abin da ya sa kuma na faɗa haka shine, dukkan waɗanda suke maganan nan mafi akasarinsu suna sane da ƙissar wannan bawan Allah. Suna sane da ƙissar wannan bawan Allah wanda ya zo, ina ga a cikin Riyadus Salihin, wannan bawan Allah da ya kasance yana ta kashe mutane, ya kashe mutane 100 ba ɗaya. Sai yake neman yadda za a ya tuba, ya tuba ya koma ga Allah. Ya je gurin wani malami. To malamin sai ya kasance shi malamin yana da karatu amma ba shi da hikima. Sai malamin ya nuna masa, kai, ai ya wannan laifin da ya yi yawa, kamar ba zai iya samun rahamar Allah ba. Sai ya kashe shi ma malamin, ya cike 100 kawai. Sai ya gaba, ya je samu wani malamin, to sai ya samu wani malami. To shi wannan malamin da ya ƙara samu, sai ya kasance shi malamin yana da karatu kuma yana da hikima. Sai ya gaya masa cewa tabbas babu wanda zai shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ka je gari kaza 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 dai duk malamai har ɗaliban ilimi duk sun san a wannan kissar, ba ɓoyayya bace ba. To yanzu misali shi wancan malamin na farko wanda ba shi da hikimar, da yake ce masa, ya nemi zai shiga tsakaninsa da mahaliccinsa, ya nuna ai Allah ba zai yafe masa ba, Allah ba zai gafarta masa ba da sauransu, har ya kasance ma ya kashe malamin. To wannan ba a buƙatar mutum ya zama irin wannan. Na tabbata shi wannan mutumin da ake ba da labarinsa, shi wanda ya kashe mutane ɗin, wataƙila a zamaninsa ya kasance ka sun gurmin ɗan iska ne wataƙila. Tunda wanda aka ce ya saba da kashe mutane, ya kashe mutane 99, ai zai iya, wataƙila zai iya kasancewa sauran details na rayuwarsa zai iya kasancewa ɗan iska ne, mashayin giya ne, a wani fitinanne ne, duka dai zai iya kasancewa haka. Kawai a tarihin ana so a ba da, a nuna girman rahamar Allah ne kawai, shi yasa duk ba a faɗi sauran mai bi ɗabi'unsa ba, kawai magana kisan nan aka yi. To shi kuma idan kuka duba, G-Fresh wa ya kashe? Ko mutum ɗaya bai kashe ba. To dan Sheikh Makari ya bashi wannan amsa ta cikin hikima. Sheikh Makari ba wai ya yi amfani da karatu ba ne ko wani ba, a hikima irin ta malamai da ake so, irin ta malam ya amfani da ita. Kuma idan kuka saurari maganar Sheikh Makari, cewa ya fa idan bidiyon da za ku yi bai saba da, ya saba da, idan bidiyon da za ku yi yayi daidai da koyarwa ta addinin musulunci. Idan bai saba da koyarwar addinin musulunci ba, shigar da za ku yi ta yi daidai, addini ya da ita, kalaman da za ku ringa furtawa sun yi daidai. To in dai haka ne, kayan da za ku sa a jikinku sun yi daidai da tsarin addini, to in dai har kuka cika waɗannan sharuɗɗan, to shikenan za ku iya zuwa ku yi bidiyon ku. Abin da fa Sheikh Makari ya faɗa kenan, ba wai ce masa yayi ai yanda kake bidiyon ka je ka ci gaba da yanda kake bidiyon ka, ba wani laifi akan ka, a'a, cewa yayi in za ku yi bidiyon ku tabbatar kun kiyaye dokokin Allah ta fuskar lafazi, ta fuskar shiga da sauran abubuwan da za ku kiyaye dokokin Allah. To kamata yayi ma masu sukar ma in za su yi sukar su ce to Sheikh Makari kamata yayi ya buɗe maganar Ya gaya wa G-Fresh dokokin Allah da ake magana ko kuma ake buƙata ka yi a cikin bidiyon ka su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Ya zayyana masa dokokin Allah, saboda a dunkule ba shi ya ce in dai za ku kiyaye dokokin Allah, za ku kiyaye addini, to ba matsala, za ku iya yin bidiyon ku. To kamata ya yi a buɗe masa maganar, a ce masa dokokin da ake magana na Allah ɗin su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. To ina fata ma wannan saƙon da Allah ku taya ni tura shi saboda ya je ga Malam Sheikh Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, ya je gare shi, saboda ba ma iya G Fresh ba, har da sauran mutane da suke yin bidiyo da matansu ko da matarsu. Malam ya yi ƙarin haske akan yaya za a kiyaye, waɗanne abubuwa za a yi a kiyaye dokokin Allah idan mutum zai bidiyo da matarsa. Ya bidiyon zai kamata ya kasance, shi da matar tasa ya kamata su yi, me ya kamata su faɗa, me ya kamata ba su faɗa. Idan malam ya yi wannan, to zai kasance fatawar da ya bawa G-Fresh ta zama full, ta zama cikakkiya, kuma za ta yi aiki ba iyakan G-Fresh ba, za ta yi aiki akan kowa, duk wanda yake bidiyo da matarsa ko kuma yake sanya bidiyo da matarsa. Wannan fatawar idan malam ya bada ita, za ta taimaka, za ta zama wani kaman guidance ne a cikin masu ra'ayin yin bidiyo da matarsu. To ina fata malam zai ji wannan saƙon kuma zai zo ya wannan ƙarin haske na yanda ya kamata a yi bidiyo idan mutum zai bidiyo da matarsa. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Tumba Gwaska ta fito ta yi kaca-kaca da 'yan matan TikTok da kuma Kannywood. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan kuma tsohuwa a 'yar Kannywood ɗin ma, wato Tumba Gwaska, ta fito a yau fa, inda ta fito a fusace, inda aka yi hira da ita da wannan shahararriyar gidan TV nan, ko kuma dai in ce wannan talk show ɗin nan na IB Exclusive, inda fa aka mata tambayoyi garin ya ta bar Kannywood da dai wasu abubuwan dai wasu ƙalubale take fuskanta bayan ta bar Kannywood, inda ta bayyana cewar fa ita yanzu da ta bar Kannywood, duk yarinyar da ta dawo ko kuma dai da ta je ta dawo Kannywood din ma, duk yarinyar da ta zo fa ta same ta, to sai yarinya ta zo ta dinga rena mata wayo ko kuma dai ta dinga ganin ta sama sama. Ita ne fa shine dalilin da ya sa ma yanzu ta fito take ta kaca kaca da su. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari? Bari mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Take industry ba yanzu da ta zama Kannywood ba.
Yanzu ba industry ba?
A, ba industry ba.
Me matsalar yanzu da yanzu da da?
Akwai yara 'yan rainin wayo. Sama muke da su.
Kamar suwa?
Kamar mu yanzu, misalin zan maka, da muka samu su Hadiza Gabon, muka samu su Nafisa Abdullahi, ba mu raina su ba.
Ku na yanzu sun raina ku?
Na yanzu sai ma sun zo sun tarar da kai, sun tabbatar da ma eh, Tumban ce take zaune. Idan sun gaishe ka ma ka samu gaisuwan nan ke. Saboda gani suke ai yanzu zamani da su yake tafiya.
Kin taba kiran wasu su misali a gefe, wai saboda a gyara, alal misali?
Ni sai isa ma, sai isa. Sai isa ma.
Kin taba kiran wata A kice mata?
Sai isa. Ba a yi jaruma ba kuma ba za a yi ta ba. Ni yar gidan Bubakar Ali na faɗa haka.
Wasu za su ga wannan maganganun da yake kamar ko kina da matsala da wasu ne misali.
Ni bani da matsala da kowa, na gaya maka. Bani da matsala da kowa.
Kina tunanin zaki sake aure nan da?
Kwarai ma kuwa, mace ce ni. Kamar ya kake min wani irin tambaya, ka kalle ni santalele yarinya, ka ce mini wani wai zan aure? A ba zan aure ba, haka zan zauna in saka gaba.
Misali Misali da kika dawo masana'antar, misali wasu za su ce ko dai biki auren ba ne ba kika sake dawo masana'antar, ba a samu wani ba ne ko ya ne?
Muna kallon juna ni da kai. Ai aure lokaci ne, na ƙara faɗa, na ƙara maimaitawa, kuma zan yi na uku yanzu. Aure, mutuwa, haihuwa, duk lokaci ne.
Wai mutane suna cewa tunda kamar kin riga da kin tafi, ki hakura ki samu wani ki aure.
In haƙura, ni na yanke wa duniya cibiya. Ƙarshen tsufa kenan.
Yanzu akwai wani da yake tsaye misali?
Mashinshina ma, sai wanda na zaɓa.
Wasu za su ga wannan duk kina yi ne saboda kawai ki ja hankalin masu kallo, ta kila ki samu followers ko wani abu irin wannan maganganu.
Ai ni na gama samun followers tun da har na haihu.
An ce an manta da ke ne a yanzu.
To sai me?
Kina so ki farfado da kanki ne misali a sake?
Tambaya ka nake, in an manta ni su what, sai me?
Eh, ai Ke ai a entertainment ki ku kuma nasarar ku a entertainment shine a samu magoya baya, mutane su bibiyo ku misali.
Mutane nawa aka manta? To ina ne followers din ma ai ba laifi ba ne ba, amma ni bana neman followers saboda followers na riga na tara su tun duniya tana kwance.
Wasu za su ga anya ba wai kawai dan kina ga kamar yanzu suna kan ganiyar su ba ne kice kamar Fatima Hussein.
To kafin su yi ganiyan na suwaye ne suka yi ganiya?
Eh, an manta da ke ai misali.
Sai me da aka manta da ni?
Yanzu misali me yasa kike
Tsaya, da aka manta da ni numfashi ne bana yi ko menene bana yi?
Kamar za a ga kamar
Ko bana ci ko bana sha ko bana kwanciya wuri mai kyau.
Wai za a ga dan yanzu misali ba lokacin ki ba ne kike jin haushi, su suna tasowa misali.
Menene abun jin haushi? Na gaya maka.
Wataƙila suna da GLK ko wani abu da sauransu baki da shi yanzu.
Idan yanzu tsaya, tsaya, Tsaya in gaya maka wani abu da baka sani ba. Ko ma dan baya kaɗan.
Kace yanzu irin su Momi, ka cire Momi. Na ce babu yanda za a yi in haɗa zamani na da zamanin Momee Gombe. Ba ɗaya ba ne ba. Tumba Gwaska ta yi lokacin ta.
Duka duka.
Momee Gombe kuma dole ne ta yi lokacin ta.
Duka duka.
Kuma dole a mata uzuri, kuma dole a bar mata, saboda yanzu kasuwa da ita yake ci.
Wai Tumba, duka duka fa wannan batun bai wuce shekara 10 zuwa 15 ba. Akwai sa'annin ki wanda a masana'antar har yanzu suna nan, kuma ki ba nan. Shi ake ganin kamar kin tafi gaba ɗaya ne, taurare ki sun daina.
Malam, Kana ji na, bawan Allah? Bari in kawo maka ƙarshen wannan show ɗin. Fim ne dai ko? Ni na kawo kaina ko akwai wanda ya bani kuɗin mota daga Nijar zuwa Najeriya?
Ya zuwa yanzu misali wani A masu kallo ne zaki tambaya to.
A'a, sai fa ka bani ansa. A'a, ai kai da kai, ni da kai muke magana yanzu. Akwai wanda ya bani kuɗin mota daga Nijar zuwa Najeriya?
Ra'ayinki ne.
IB Exclusive Media Concept.
To ya aka yi kika shigo Najeriya har kika samu kanki a masana'antar Kannywood? Cikin fina-finanki misali, wannan na Gwaska ɗin ne ya fi sanuwa da ke, aka fi sanin ki, ko kuma dai akwai wasu manyan fina-finai da kika yi? Kina fitowa a waƙoƙi misali kaman da su da Auta MG da sauransu. An daina, kin daina fitowa a fim ne kika kuma waƙa? Me yasa yawancin mata kuke da mu'amala da Adam A Zango? Me yasa? Wani abubuwa ne ke gani ya kamata a gyara a masana'antar Kannywood yanzu haka misali, wanda ba daidai ba, ke a ganin ke kamata a gyara su? Yanzu misali, wa kike da burin dawowa ki shirin fim misali da shi kabar a maza manyan jarumai misali yanzu haka? Yanzu akwai wasu manyan fina-finai da kike sa ran a cikin fito, kamar yanzu misali akwai shirin Garwashi, akwai shirin Labari Na, akwai shirin Farin Wata da su Gidan Sarauta, manyan-manyan fina-finai ne yanzu a masana'antar Kannywood. Kina so ki fito a cikin daga wasu daga cikin su misali? A cikin fina-finanki wani fim ne zaki iya tunawa a lokacin da kika yi shi ya baki wahala? Cikin waɗanda kike hawa kan waƙoƙin su, wa kika fi jin daɗin hawa kan waƙoƙinsa misali?
Ina
Auta MG ko Ado Gwanja ko wa da sauransu. Tsakanin Asma Wakili da kuma Jamila Gwaska, ki ɗauki ɗaya ki bar ɗaya. Da gaske ne kina da faɗa?
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa kanin G-Fresh Kano State Material ya zagi Professor Makari bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Alamin G-Fresh, ya fito ya zazzagi Professor Makari, inda yake magana akan cewa wai me yasa za a ba Professor Makari shugaban 'yan Tijjaniya na Arewa gaba ɗaya, wannan ai ba yi ba ne ba. To akan hakan ne dai mutane da yawa fa suka fito suke ta alawai da shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Nan kun ji cewa Tumba Gwaska ta fito ta yi kaca-kaca da 'yan matan Kannywood bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar tsohuwar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Tumba Gwaska, ta fito a fusace, inda a yau ne fa take bayyana abubuwan da 'yan matan TikTok suke mata na wannan zamani, inda take magana akan cewar yanzu akwai wasu 'yan matan da idan suka ganta ma ba ma sa gaishe ta, ko kuma dai ma su dinga mata wani gani gani. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Dan Allah ku faɗa mana shi a comment section. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.